Assalamu alaikum warahmatullah. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Pi Pro Arewa Association of Nigeria, ina muku fata alkhairi. So na ajiye wannan screenshot kuma ina son yi bayani, network ya ki bani dama. Shi yasa na ga babban mai gida yana magana. So insha Allah dalilin da yasa na ajiye su, mutanen mu sun dan shiga rudu sakamakon daga jiya zuwa yau na shiga na ci karo da wannan screenshot na fara nan. Screenshot na farko, wato wani bayani ne wani bawan Allah ya yi. Screenshot din ya kai guda huɗu. Yana yawo da shi group group ko biyar ma, yana nuna cewa kada mutane su yi amfani da Pi da ke cikin exchanger, ba Pi ba ne na gaske, Pi ne na IOU, Pi ne na bige, Pi ne na coge, Pi ne na testnet. So wannan abu ya yi tasiri a zukatan wasu mutanen, har na ga wasu sun yi min DM akan cewa ina da masaniya ko kuma na san wani abu dangane da wannan. So wannan dalilin yasa insha Allah zan dan ce wani abu. To abin da nake so da fari mutane su yi disregarding wannan IOU, wannan information da yake yawo na cewa wai Pi da ke cikin exchanger ba Pi ba ne, ba real Pi ba ne, Pi ne mara kyau. So a zahirin gaskiya wannan magana ce da ba ta da tushe balle makama. Mutane da yawa sukan je su yi shi kansa mai wannan yawo da wannan screenshot a cikin group group da bayanin sa yana cewa kaza kaza, ya fahimci wani abu, ya je ya yi bincike ne akan Chat GPT, abin da ya bashi kenan. Kuma wannan is an outdated information, outdated information, ba amfani da shi a halin yanzu. Abin da nake so mutane su sani shine dukkanin Pi da yake a cikin exchanger wadda muka sani, Bitget, Gate.io, MEXC, HTX ne ina tunanin, da OKX, dukkanin Pi da ka gani a nan gurin is a genuine kuma real Pi ne, domin blockchain ba wasa ba ne. Mutane sun ɗauki blockchain kamar wani wasan yara ko babu yacce za a yi a ce ka tura kaya daga cikin Pi application wallet naka, Pi mai kyau, ka ɗauko address na Pi mara kyau ka tura, kuma Pi ɗinka mai kyau ya sauka. Blockchain ba wasa ba ne, mutane su fahimci wani abu, a daina yawo da kwalansu ana ruɗa su, ana yawo da tunaninsu akan irin wannan abubuwa. Mutane su fahimta, kada wani ya zo maka da wannan voice ɗin ka ɗauka cewa sai ya ci gari, don haka Pi da ke cikin exchanger sai IOU ne, testnet ne, wane ne wane ne. Wannan magana ba ta da tushe, ba ta da makama, kawai shaci faɗi ne, shaci faɗi ne. Ya je ya yi searching ɗinsa a Chat GPT, ya zo yana ta gaya wa mutane wanda abin ba haka yake ba. Da Allah mutane su daina tashin hankalin su, tashin damuwarsu cewa sun sai Pi exchange yanzu ya suke ciki. To wannan maganan a ajiye ta a gefe, wannan magana ajiye ta a gefe insha Allah. Ba haka abin da yake shine na gaskiya shine tun daga ranar 20 ga watan February da ya gabata, duk wanda ya ga Pi a cikin exchangeojin nan da na lissafo, Gate.io, Bitget, OKX, MEXC, wannan inda kaga Pi a cikin su, Pi ne is a real Pi wanda Pi core team suka yarda da shi, suka yi mai stamping, suka yadda ka siya ko ka siyar. Wannan sun baka dama, ba wanda zai ce maka wannan Pi din ba mai kyau ba ne ba. Wannan Pi ne is a genuine Pi, real Pi. Domin haka wanda duk yake da jin cewa zai je sai Pi daga exchange ya turo cikin Pi application nashi domin ya holding is allowed. Kuma Pi core chain, Pi team sun baka, Pi core team sun baka dama ka je kai haka. Sun yarje, sun tantance wa'annan exchangeojin, suka yi musu a KYB, shine know your business kenan partner, suka yi musu wannan, suka tsallake dukkanin wani sharuɗa, suka ba su dama cewa mai aje a yi mu'amala da su da ya shafi Pi. Tun daga ranar 20 ga watan menene, ga watan February, tun daga ranar 20 ga watan February maganar enclosed mainnet ta ƙare, yanzu an tafi open mainnet ne. Don haka Pi da ka gani a cikin wannan exchange da na lissafo is a real Pi, is a real Pi. Blockchain ba wasa ba ne ba. Da Allah wannan voice da yake ta yawo, mutane su disregarding ɗinsa, su daina confusing suna wanda duk yake da dama ya kwanta mai analysis ɗinsa ya yi mai daidai, yanzu ya shiga kasuwa ya siyo Pi ya zo ya ajiye, is okay, is okay. Wannan ba matsala ba ne, ba tashi hankali a cikin insha Allah. Sannan abin da za ku tabbatar cewa wannan bayanai da ake ta yawo da suna Pi kaza kaza IOU ne ko testnet ne da ke cikin exchanger, tun ranar 18 ga watan June, tun ranar 18 ga watan June, wannan bawan Allah Satoshi Nakamoto ya riga ya gama bayani, ya yi bayani. Na je na binciko a Twitter handle nasa, gashi nan. Ba mu sani ba dai wannan shine na farko, ba shi ba ne na farko, so wannan ba shi ba ne abin duba. Almuhim dai wani mutum ne wanda yake da ilimi, wanda watakila in bai haura namu ba to ba zai gaza namu ba a harkar Pi. Ni ina tunanin ma nashi ilimin harkar Pi ya haura namu. So ga abin da yake cewa: important Pi Network announcement, sako mai muhimmanci dangane da Pi Network. Yace as of February 20, daga ranar 20 ga watan February, Pi Network has officially launched its open mainnet. Pi ta buɗe open mainnet ɗinta tun daga wannan ranar, ta ba da dama a yi mu'amala da shi tun daga ranar mai 20 ga watan February.
20 ga watan Fabrairu, daga wannan rana IOU testnet ta ƙare, babu ita. Don haka Pi da ke cikin coins exchanger a cikin daga wannan rana zuwa yau Pi ne mai kyau, zaka iya siya, zaka iya siyarwa, zaka iya tura, za a iya turo ma. Sannan ya ci gaba da cewa with this milestone, tare da cimma wannan babban ƙuduri ko wannan hadafi ko wannan ci gaba da aka samu, Pi tokens listed on exchange are now real mainnet Pi. Duk Pi ɗin da ka gani an yi listing ɗinsa a cikin waɗannan exchangeoji da zai lissafo mana ga suna ƙasa a real, real ko real, whatever you kake a faɗa is okay, in dai ka fahimta ni shikenan. To wannan Pi ne mai kyau na gaske, wato mainnet Pi, wato Pi na mainnet ba Pi testnet ba. Yace transfer to external wallet are now available. Transfer external wallet daga external, daga cikin application naka na Pi zuwa external wani guri inda ba application naka na Pi ba is allowed and available. A yanzu is available, an baka dama ka je ka yi. Abu na biyu ya ce Pi coin is listed on major exchange like, an yi listing ɗin Pi coin a cikin exchangeoji kamar OKX, Bitget and Gate.io as well as me MEXC. An yi listing ɗin Pi coin a cikin exchange ta OKX, Bitget, Gate.io da kuma MEXC. Duk wanda ya ga Pi a nan gurin is a real Pi daga wa Satoshi Nakamoto. Mun san da yafi wannan mai voice din cewa ba na kirki ba ne wannan, insha Allah ya dara shi ilimi, so ma za mu fi yarda da wannan maganan. Yace no longer testnet or IOU, it is actual mainnet token. Daga wannan rana ba wani magana cewa wai ai testnet ne ko kuma IOU token ne. No, it is actual mainnet token, token ne na gaske daga Pi Core team wanda suka mai stamping, suka yi da mu'amala da shi. Those still claiming, har yanzu waɗanda suke kudirin cewa it is not real, wannan Pi ɗin da ke cikin exchanger ba mai kyau ba ne ba, may be referring to outdated information. Suna magana ne akan wani bayani wanda ya riga ya tashi daga aiki, ba a maganarsa, is outdated, ya lalace, ya yi expire, wannan information din was expired. Don haka please refer to official source and help info others. Abin da ake da buƙata da kai shine ka dinga bibiyar official source na samun information daga Pi Core team, sannan kuma ka taimaka wajen sanar da sauran. Wannan shine aikin da yasa aikin da muke yi kenan. Wannan shine aikin da muke sanar da sauran da ba sani ba, kada a ruɗe su. In kana dama ka siya ka ajiye. Pi na cikin exchanger is a real genuine Pi daga core team sun mai stamping. Ba wata magana wani akwai wani Pi daban, akwai wani wanda ba daban ba. Blockchain ba wasa ba ne ba. So Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah ya taimaki Pi Pro Arewa Association of Nigeria. Nura Adam Khalil Abu Aiman ke muku barka da wannan lokaci. In short, wannan insha Allah na yi ne domin kawar da wata shubuhohi da take yawo a zukatan mutane. A Pi Pro Arewa Association ke muku barka da wannan lokaci. Assalamu alaikum warahmatullahi.